Barka da zuwa channel namu na Hausa Tech. A yau na ɗauko wani sabon darasi na wata software da ake kira Blender. Duk da dai na fara yin ayyuka a ciki, amma na ga kamar ya dace a ce an yi introduction na shi Blender saboda 'yan koyo wa'anda suke baƙi a ciki. So da farko dai, idan ka je dai website na Blender ka ɗauko, kowa ya san Blender kyauta ce, za ka ɗauko shi ba tare da ka biya kuɗi ba ko crack ko wani abu. So idan ka yi installation na Blender ka buɗe shi, zai kawo ka wannan farfaje ta ita ainihin Blender. Za ka shiga nan general. Idan ka shiga general, zai kawo ka wannan 3D view muke ce ma abin a turanci, zai kawo ka wannan abu mai fuska uku, biyu ne na fuska uku. So idan ya kawo ka wannan 3D view, daga sama akwai file. File shine inda za ka yi saving ko za ka buɗe wani project da kake amfani da shi, ko kuma za ka yi recovering. Maybe kila kana cikin aiki sai ta yi crashing, za ka shigo sai ka yi recovering ɗin shi. Ana importing a appending da link na projects ɗin da kake da shi ko kuma abin da kake son ka kawo zuwa ita wannan ainihin Blender. Sannan nan akwai edit. Edit kuma shine ba edit wanda muka sani na shi ainihin mesh ɗin da ke gare mu ba, edit shi na Blender baki ɗaya. Nan kuma akwai render, inda ake rendering. Idan ka gama zanenka, ka gama duk wani abu modeling da kake so, sai ka yi rendering. Nan kuma akwai windows, shine toggling zai ma na window inda kake so, wani irin workspace kake so, ko za ka ƙara adding workspace ko kuma za ka cire. Wannan kuma help ne na taimako abubuwan akan abubuwan da baka sani ba, sai ka shiga manual da dai sauransu. Na akwai layout. Layout ɗinka shine wannan baki ɗaya, shi ake kira da layout. Za ka iya ƙara layout fiye da yadda kake so. Biyu ne, uku ne, huɗu ne, biyar ne, iyaka da ka zo nan za ka yi clicking sai ka yi dragging. Da ka dragging ka saki, shi kenan ka buɗe wani layout ɗin. Kuma zai yi amfani kamar yadda wannan ke amfani, zai yi amfani. So ainihin muna amfani da irin wannan layout ɗin ne domin yin aiki da elevation. Za mu iya sa front elevation a nan, sai mu sa back elevation ɗin mu a nan, kuma muna aiki a nan. So za ka iya ƙara clicking, kai dragging, ka ƙara raba shi, kai clicking, kai dragging, ka ƙara raba shi, yadda kake so duk za ka iya yi. So yanzu dai za mu fara amfani da ainihin one window. Ba za mu yi amfani da wannan two window ba a yanzu, tunda it is for na 'yan koyo ne. So after that akwai abin da muke kira da coordinates. Su coordinates, a dukkanin wata 3D software mun san abin da ake kira da coordinates. Coordinates su ne wannan x, y and z ɗinka. Idan na selecting wannan, na zo na riƙe wannan, nan sama na shine ake nihi da positive z, nan ƙasa na negative z, nan ƙasa na, nan gefe na positive y, a nan gefe na negative y, nan gefe na x, a nan gefe na negative x. So idan kana son kai moving abu ne zuwa sama, zuwa z, sai kai moving. Idan kana son ka maido shi ƙasa, sai kai maido shi. Idan kana son ka je gefe, sai kai moving ɗin shi. Idan kana son ka je, sai ka je nan. To ainihin shi wannan cube ɗin yana da properties. Properties ɗin shi, idan ka danna N zai buɗe ma properties, sai ka shiga nan item, ga properties ɗin shi nan. Idan na moving ɗin shi, na ja shi, na matsar da shi, za ku ga y axis ina na moving. Y saboda me yasa? Saboda na ja shi ne a nan y axis ina. Idan kuma na ja shi a z axis ina, za ku ga z ne kaɗai ke moving. Haka zalika idan na ja shi a x axis ina, za ku ga x axis ne kaɗai yake moving. So ina amfani da mouse mai scroll wheel a tsakiya, ina jujjuyawa ne yadda nake so. Za ku gani yadda mouse ɗin Ina yake, na danna shi ne, sai in rinka jujjuya shi yadda nake so a haka. So yanzu haka mun yi moving wannan cube ɗin. Idan ina so in maida shi ainihin original state ɗin da yake, zan danna Alt, sai in danna Alt G. Idan na sa Alt G, za ku ga nan duka ya koma zero. Saboda me yasa ya koma zero? Saboda duk wani motsin da na yi nashi da duk wani inda na kai shi, na ce ya koma man ainihin inda yake. Zai iya canzawa. Idan misali na ɗauke shi na kai shi nan wurin, sai na Control A, na sa Alt transform, za ku ga ya koma zero. Saboda me yasa ya koma zero? Saboda yanzu origin nashi, ainihin inda yake, ya canza ya koma nan wurin. So bayan nan, idan ka danna delete, za ka goge shi. Idan ka danna Control Z, za ka iya maido da shi. Idan ka danna Control Z, za ka iya maido da duk abin da kake yi a baya. So bayan nan, idan kana son ka yi adding wani abu banda cube, za ka yi Shift A. Idan ka yi Shift A, zai kawo ma options nan na abubuwa da dama. Akwai mesh, akwai cube, akwai curve, I mean, akwai surface, akwai metaball. I don't know if you have metaball. So akwai text, kamar yadda za ka yi adding text, da point cloud, da volume, da grease pencil wanda ake amfani da shi wurin 2D design. Armature kuma ana amfani da ta wurin rigging in za ka yi haɗa cartoon. Lattice kuma wani modifier ne daban wanda nan gaba za mu yi amfani da shi. Empty kuma muna amfani da empty ne wurin motsa wani abu ya rinka amfani da wannan points ɗin. Image kuma za mu iya importing irin hotunan da muke so domin mu modeling. Light, za mu iya sa haske. Light probe, muna amfani da light probe wurin Eevee rendering. Mafi yawanci muke amfani da light probe. Camera kuma irin camera mu da muke son mu setting. So speaker da force field. Force field mafi yawanci aka amfani da shi wurin physics, wurin iska haka da sauransu. Collection kuma shine nan wurin. Wannan collection inda muka gani, collection inda muka gani wannan shine a nan wurin. So yanzu wannan cube ne, gashi a nan kuma gashi a nan collection. So duk abin da na sa Shift A na creating, na sa cube again, cube ina guda biyu gashi, za ga gashi nan ya ƙara man guda. Idan na Shift A na ƙara na sa maybe circle, za ga circle, sunan circle nan ya hito, za ga circle nan a sama. So dukkanin abin da na yi nake da shi akwai sunan shi a nan gefe. Dukkanin abin da na creating na haɗa, sunan shi zai fito a nan gefe. Dukkanin abin da ke a wannan farfajiya, sunan shi za ku gani a nan gefe. Bayan nan ana amfani da mouse wheel, wannan abin gan na tsakiya, wannan na tsakiya, wannan kenan. Za ka murza shi, zai ma zooming in da out, ciki da waje. Bayan nan akwai mafi yawancin system ɗin muna da wa'ansu nambobi na da ake kira numpad. Za ka gansu 1, 2, 3 har zuwa 9, amma a gefe su suke, ba a sama ba. Idan ka danna 1 zai kawo ka front elevation, ka danna 3 zai kawo ka right elevation, ka danna 7 zai kawo ka top elevation. So kamar alal misali, idan muka yi dragging wannan sai muka ce 1, kun ga ya kawo mu nan front elevation, nan ya kawo mu top elevation. Idan muna son mu aiki da wannan ne, to sai mu aiki da shi a haka. Kun ga nan bai nuna ya motsa ba saboda mi yana a front top elevation, ba za mu gane ya motsa ba. No, yana a front elevation, ba za mu gane ya motsa ba. Amma idan muka juya shi a matsayin nan, za mu ga ya motsa. Idan muka dragging din shi haka, muka ce mun juya shi a matsayin Y, saboda this is our Y coordinates. Idan muka motsa shi a matsayin Y, za mu ga yana canzawa. Nan kuma za ku ga kamar ya kuma Z axis, amma ba Z axis ba ne, muna kallo ne a Z axis ɗin. So nan kuma muna ganin shi ne a Y axis, a X axis ɗin mu kenan. Bayan nan idan za ka creating Abubuwa suna da panel nasu wanda, bari mu goge wa'annan, suna da panel nasu wanda za ka creating. Da na sa Shift A, ina iya sa kamar na ce cylinder. Idan na sa cylinder, ga ta a nan, akwai properties nata a nan. Nan ina da dama da zan canza duk yanayin yadda cylinder take, ko dai in ƙara mata vertices, ko kuma in ƙara mata radius ta ƙara girma, ko in ƙara mata depth ta ƙara tsawo. So dukkanin wani mesh da muka sani, dukkanin wa'annan mesh ɗin da muka sani suna da wannan panel ɗin a nan, wanda idan kai creating za a baka damar da za ka canza su zuwa yadda kake so. To yanzu mun gama da ainihin aiki na farfajiya, saura wannan global axis, transform, snap da proportional editing. So global axis, idan aka ce global axis, ana nufin wannan axis ɗin da muke gani na X, Y and Z. Yanzu haka muna a global axis. Take for example, idan ni amfani da tortoise monkey, this monkey, kun ga global axis ɗin shiga shi nan Z, nan Y, nan X. So idan zan juya shi haka, a matsayin Y yake, amma idan na canza shi to local axis, for example, maybe bari in yi rotating nashi a global axis, kun ga na rotating a X kenan ko? To amma idan ya koma local axis, za ku ga X ɗin shi ya canza. Saboda mi? Yanzu yana a local axis, ya juyu a X. Amma idan a global axis ne, let's say move, yanzu a move ɗin shi kun ga X axis ɗin nan. Amma kuma in a global axis ne, za ku ga arrow ina ya canza. Idan na ce zan yi rotating na wannan, idan na ce zan maida shi a global axis, zan moving nashi, za ka ga nan wurin X ya koma, nan kuma Z. Saboda me? Yana tafiya ne a axis na Z, ba a na local ba, a na global ba. Amma idan na ce zan moving in shi a global, zai koma tsaye. Na ce zan moving in shi a local, shine nashi nan axis ɗin, ainihin local axis ɗin shi. Sai wannan transform. Transform abu ne wanda ake amfani da shi wurin idan za ka yi transforming ko za ka yi rotation a kan axis ɗin da kake so. So idan alal misali na danna Shift D, zan yi duplicating, zan ƙara irin wannan, sai in yi haka, zan ƙara Shift D, sai in yi duplicating. Idan na duplicating, bari mu da su local axis. Idan na duplicating, sai na ɗauki wannan, sai na sa boundary box. Idan na sa boundary box, idan na danna R a matsayin rotation, idan na selecting nasu, danna R a matsayin rotating, zai rinka rotating ne a boundary box. Boundary box inda ake kira is invisible, ba a ganin shi, amma me zai yi amfani da tsakiyarsu ya rotation na ainihin boundary box. Let's select this. Idan na sa rotating, kun ga ya yi rotating a tsakiyarsu. So idan na yi amfani da boundary box ne rotating a global, idan na sa a local, za mu ga idan za su yi rotating, dukkaninsu za su iya rotating ne a based on axis ɗin da suke da shi. Kun gani, dukkansu suna rotating a y axis, amma ba a y axis suke kallo ba. Kun gani? So based on boundary box. Amma in a 3D cursor ɗinka ne, kana iya shift sai kai danna right click ka maido cursor ɗinka nan, sai kai rotating. Kun gani? Zai rinka rotating, zai ɗauki points ɗin a nan wurin cursor ɗinka ya yi rotating. Haka zalika in ma moving ne, zai ɗauki wannan cursor ɗin, zai moving a wannan local axis. In ma a global ne, zai ɗauki wannan cursor ɗin ya moving a global. So Yanzu mun gama da local da transform pivot. Su snap da proportional editing, sai mun je wurin editing sannan za mu ga miya amfanin su. Let me select on all. Idan kana son kai selecting all, na san ban explanation wannan ba. Idan kana son kai selecting all, kana son kai selecting duka abubuwan nan, za ka danna A. Idan ka danna A, ka yi selecting ɗin da baki ɗaya, sai ka goge. In kai deleting, ka cire su baki ɗaya kenan. So za mu danna Shift A. Idan muka danna Shift A, za mu yi selecting cube. Abin da ya sa cube ɗin ya kawo mu a nan kasa ɗin, saboda mun yi selecting wannan transform pivot ɗin. Amma idan muka sa median point, muna iya maida shi point ɗin to nan tsakiya baki ɗaya. Idan muka yi Shift S, sai mu cursor to world origin. Ina cursor to world origin? So idan muka cursor to world origin, shine ya maido mu a origin namu. Za mu shift A, sai mu, let's say, cube. Idan muka danna cube, za mu danna tab. Idan muka danna tab, zai kai mu edit. Idan ya kai mu edit, ya kawo mu inda za mu editing ainihin cube ɗin, mu transforming nashi zuwa irin abubuwan da muke so. Wa'annan 'yan dot dot ɗin muna kiransu vertex, muna kiransu vertex point. Su ne za ku gani a nan. Na biyu kuma akwai edge. Edge shine idan ka danna number 2, zai maida ka a matsayin edge. Edge ɗinka su ne wannan duka inda ya kai sama, inda yake da mahaɗa, shi ake kira da edge. Vertex kuma inda su wannan haɗewa ta haɗe baki ɗaya, shi ake kira da vertex. Shi kuma wannan layin shi ake kira da edge. Akwai kuma 3. In ka danna 3, zai kai ka face. Face shine gaban da kake kallo, gaban da ke a wurin, gaban da ke a wurin baki ɗaya, shi ake kira da face. Bayan nan akwai T panels a nan wurin. T panels, za ka iya danna T ka rihe shi, ka danna T ka maido shi. Shi yasa muke kiran shi da T panels. Akwai move, shine wannan dai abin da muka yi a 3D view namu. Akwai rotation, shine zai rotating abubuwan da muke so. Akwai kuma scale, shine zai yi scaling, zai buɗe shi yadda muke so. Za ka Control Z, za ka koma yadda kake. Wannan kuma transform ɗin ya ƙunshi dukkanin wa'annan move, rotate da scale ɗin. Shine ya haɗa shi baki ɗaya wuri guda, shi ake kira da wannan transform ɗin. Wannan annotate ɗin muna amfani da shi ne wurin zane, ko in ce wurin tracing na wani abu. Daga baya sai mu zo mu modeling na abun. Wannan kuma measurement ne na daga nan zuwa nan. Wannan ana adding cube ne kawai, za ka yi adding cube haka, ya yi ma adding cube. So wannan extrude, idan aka ce extrude, ana nufin a fitar, a fitar, a ƙara ma abin. Sorry, I mean extrude ana nufin a ƙara mai, amma idan ka ƙara mai zai ban ma wani layi cewar daga nan ka yi ƙari, shi ake kira da extrude. So bari mu bar shi dai haka. In next chapter ta biyu za mu yi da explanation na wa'annan sauran. A yanzu za mu ɗan yi simple abu kamar mai za mu yi creating kenan, kamar pencil maybe. So let's say bari mu koma origin namu, and how many vertices do we need? Vertices nawa muke so wurin creating pencil? Za mu scale in x direction.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Let's say bari mu clicking wannan, deleting wannan. We want something like cylinder. Vertices ɗin mu ta yi yawa, muna son vertex kamar wannan. Ya, ina ga vertex ɗin mu guda 10 ya isa. So idan muka samu cylinder, sai mu clicking, sai mu editing, sai mu zo sai mu rotating ɗinta, simple like this. Sai mu zo sai mu danna 3. Da muka yi 3 pass, sai mu ina ga sai mu moving rotation ɗin nan koya mu. Anyway, no, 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 bari mu koma baya. So za mu rotating a 90, maybe in X, sai mu danna 90. Yawa, so idan muka zo sai mu clicking wannan, sai mu dragging like this, sai mu clicking wannan like this. Za mu danna Control R domin mu ƙara vertex. Muna iya selecting nan, mun ƙara vertex. Za mu danna Alt like this, sai mu scaling. Shi ne zai ba mu ɗayan kanmu na pencil. Bari mu ƙara girman wannan 3. Let's click it like this. So idan muka ɗan yi haka, za mu danna Alt R, muna buƙatar nan. For example, we create small pencil. Then sai mu zo sai mu danna Alt, sai mu danna wannan. Da muka danna Alt wannan, sai mu Control B. Idan muka Control B, ana nufin bevel. Sai mu bevel na shi pencil inda za mu ɗan yi creating maybe cleaner. So za mu danna Z don mu biyan wireframe, sai mu danna 3. Za mu selecting wannan. Da muke selecting inta zaman det Z, sai mu dawo maybe let's say 3. Za mu kuma wireframe, sai mu selecting wannan, sai mu Shift D. Idan muka Shift D, ma'ana mun yi duplicating, sai mu danna Escape, sai mu kawo shi a nan. Idan mu kawo shi a nan, sai mu scale in Y, sai mu yi haka. Idan muka yi haka, sorry, my keyboard sometimes is acting stupidness. So idan muka yi hakan, za mu kuma solid mode, za mu gan shi. Idan muka kuma solid mode, za mu gan shi, sai mu danna M, no, sai mu danna Alt, sai mu danna Control P, sai mu danna P, I mean. Idan muka danna P, za mu by selection. To shi mun cire shi daga ciki, za mu danna Tab, sai mu selecting nashi. Idan muka yi selecting nashi, ga shi nan, shine cylinder ta biyu. Sai mu all, sai mu scale. Da muka yi scale ɗin shi kamar haka, ya scale ɗin ya yi. Oh, za mu yi selecting scale like this. Yeah, yayi. So idan muka yi selecting scale, idan mun ga dama, akwai solidify modifier wadda za mu iya amfani da ita. Idan mun zo, za mu yi add modifier in generate, sai mu je solidify modifier. Idan muka yi solidify modifier, zai ƙara ma abin kamar gwaɓi ne. Kun gani? Zai ƙara ma abin gwaɓi. So idan ya ƙara ma abin gwaɓi, za mu iya Control R, sai mu clicking, sai mu Control B like this, sai mu I, sai mu Alt E, maybe yes, a link individual, sai mu let's say we will not do, then we scale in No, let's say I, then scale like this. Yawwa. So ya ba mu abin da muke so a nan. So idan mun ga dama za mu dawo nan, sai mu selecting wannan face ɗin, za mu danna 3, sai mu ƙara scaling nata ta ƙara matsewa, ta ba mu ɗan siririn nan. Sai mu I like this, kamar mu ce haka, sai mu control B. So sai mu danna tab. So ga shi nan har mun haɗa pencil na zane. Za mu iya shade smooth. Idan muka yi shade smooth, kun ga yadda ya bamu, ko kuma mu shade flat. Za mu iya selecting ɗan shi. Maybe we will select this face, for example, all of this face. We will select this face and this face. Then we go back to solid mode. Then let's say P by selection. There we shade smooth it. No. And then we say like this, we pick like this, and we said shade smooth. Za ga ya ɗan yi smooth na shi ainihin pencil. So idan muna son mu ba shi kala, yanzu a haka we are in solid mode. A nan wurin za ku ga viewport shading muke. A nan kuma zai baka material preview. Kun ga shi ainihin pencil ɗinmu dukkan shi fari ne. So muna iya zuwa nan material, sai mu ce za mu yi adding material. Za mu iya selecting wannan pencil ɗin, mu add material, sai mu ba shi irin kalar da muke so. Let's say mafi yawanci ai yellow ne, right? So kun ga gashi mun ba shi material. Muna iya selecting wannan shi ma mu add material, shi mafi yawancin shi silver ne, right? Then we pick roughness as 0, no, roughness as 1. Yeah, roughness as this. Sai mu sa metallic, sai mu cire roughness. So idan muka sa metallic matsayin ƙarfe ne, sai mu ɗan bashi roughness. Sai mu zo shi ita wannan cleaner tamu, sai mu ce a ba ta ita red maybe, da kuma ɗan roughness. Sai mu danna edit. Maybe we will select this. Let's go to wireframe and we select this. We select this face baki ɗaya like this. Control plus. We select this face, sai mu ce add new, sai mu assign. Idan muka yi assigning, sai mu sa new material, shi sai mu bashi baki. Shi sai mu bashi baki, sai mu danna enter. Idan muka danna enter, kun ga yanzu mun yi shi ainihin pencil namu. So this is day one. Wannan ce rana ɗaya ta farko a matsayinka na ɗan koyo a Blender. Insha Allah rana ta biyu za mu zurfafa a cikin ita ainihin Blender. Za mu shiga wurin editing, mu ga da za mu editing abubuwa, za mu creating organic abubuwa irin su kofi, irin na organic, irin su lemu kamar apple. Za mu yi modeling irin su kofi da dai sauransu a Ranar mu ta biyu insha Allah a matsayin mu na 'yan koyo a Blender. Ku yi following namu domin kawo muku ci gaba. Idan mun yi posting za ku gani. Mun gode.